Zan fara da shi ne zan yi ta'aziyyan Dr. Idris abokin gwagwarmaya. Dr. Idris abokin gwagwarmayar mu ne, abin da ya shafi ɓangaren shi yana ɓangaren salafiya, muna ɓangaren Tijjaniya. Kowa ya sani mun sha bugawa tsakanina da shi, kuma ya sha kama sunana har sunaye ya samu, har ma akwai lokacin da ya ce in je zan gani, insha Allahu rabbi zan lalace, abin da ya kama da haka. Akwai manganu wanda ina nan da su ya faɗa a kaina. To kuma shi Allah ba a yi mai haka, ba a yi ma Allah haka. Yawa ni yanzu zan mika ta'aziyya ta ce, ta'aziyyar da nake miƙawa zuwa ga almajiran Dr. Idrisu, ina mika ta'aziyya zuwa ga 'ya'yan Dr. Idrisu, ina mika ta'aziyya ta zuwa ga ainihin masoyar Dr. Idrisu. Ta'aziyya ta ita ce Allah ya ba ku haƙurin rashi, Allah ya ba ku haƙurin rashi, Allah ya ba ku dangana, Allah ya ba ku haƙurin rashi. Wannan ita ce ta'aziyya ta. Amma a aƙidar mu da na fito na ce ba zan ce Allah ya ji kan Dr. Idrisu ba har gobe har jibi, ina kira ina wasiya kuma ga duk ɗan Tijjaniya, kada ka ce Allah ya ji kan Dr. Idrisu. Domin Dr. Idrisu ya zo ya ce iyayen annabi ‘yan wuta ne. Mutumin da ya kai iyayen annabi ‘yan wuta bai nema ma iyayen annabi rahama ba, wani addu'a za ka kai ka nema mai rahama? Kana da hankali kuwa? Ka buɗe baki ka ce wai Allah ya ji kan mutumin da ya kai iyayen annabi a wannan da wannan mummunar bakar aƙida ya mutu, kai dan baka da tunani baka da hankali sai ka zo ka ce Allah ya ji kanshi. Wallahi tallahi wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Yawwa, wannan kenan. Sannan mutumin da ya ce baya neman taimakon annabi, shi ita addu'a ba taimako ba ce. Yanzu in ka buɗe baki ka ce Allah ya ji kan Idrisu, kai mai addu'a, ka neman mai taimako a wurin Allah. To mutumin da ya ce baya neman taimakon annabi, kai ka zo ka taimaka mai da addu'a? Ka zo ka taimaka mai da addu'a? Saboda haka ina kira ga dukkanin 'yan Tijjaniya ku sani, kar wanda ya sake yayi addu'a da 'yan faila, aƙidar mu ce Shehu Tijjani ya ce man sabbana wa lam yatub mata kafiran fawailul liman qad sabba jambi wa itrati. Wanda ya zage mu ya sake ya mutu bai tuba, kafiri zai mutu. Kuma abin da yasa na fito, saboda jama'a suna ta tambaya na, wai menene matsayin ɗan Tijjaniya ko ɗan faila zai ma Dr. Idrisu addu'a ko ba zai mai ba? Naga bai kamata in zo in ɓoye ilimi ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ballighu anni walau ayatan. Annabi ya ce wa haddisu an bani isra'ila wala haraja wa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabwa maqala min. In an faɗa sako na ni na faɗa ka isar da shi. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man su'ila an ilimin alimahu summa katamahu wal jima yawmal qiyamati bil jamin min nar. Duk wanda aka tambaye shi ilimi ya sani kuma ya ɓoye ilimin ya ƙi faɗa, ran alƙiyama za a mai linzami da linzamin wuta. Dalili kenan da yasa da aka min tambaya shin za a ma Idrisu addu'a ko ba za a mai ba, nace ba za a mai ba. Domin ilimi ne ya koyar da mu a cikin ɗarikar Tijjaniya, aƙidan mu ne 'yan Tijjaniya, aƙidan mu ne 'yan faila. Dukkanin bawahabiyan da ke zagin Shehu Tijjani in ya mutu ba za ka ce Allah ya ji kansa ba. Shehu Tijjani yana cewa man sabbana wa lam yatub mata kafiran fawailul liman qad sabba jambi wa itrati. Duk wanda ya zage ne sake bai mutu, ya sake ya mutu bai tuba ba, zai mutu kafiri. To Dr. Idrisu mu aqidan mu kamar yadda muka faɗa, wallahi ya mutu kafiri. Dr. Idrisu a kafiri ya mutu domin ya zage Shehu Tijjani kuma ya mutu bai tuba ba. Dr. Idrisu yana da aqidan iyayen manzon Allah ƴan wuta ne, ya kai iyayen manzon Allah wuta. A wannan mu a wurin Dr. Idrisu wallahi al'azima aqidan mu kafiri ya mutu. Amma na yi magana yanzu akwai irin ƴan izala wanda da sun yi zagi Shehu Tijjani daga baya sun tuba. A nan garin namu Kaduna akwai Yusuf Sambo Rigachikun. Yanzu idan Yusuf Sambo Rigachikun ya mutu wallahi za mu ce Allah ya ji kanshi, domin da yayi yanzu kuma ya tuba. Kamar yadda ne bayani akwai irin su malam, akwai irin su Sunusu Gumbi, shi ma Allah ya ji kansa. Sunusu Gumbi har ya koma ga Allah baya zagin Shehu Tijjani. A nan namu akwai Basalafi wanda da kunne na na ji, da kunne na na ji da azumin nan yana tafsiri, aka rubuto mai tambaya cewa shin za ka bi ɗan ɗariƙa sallah? Ya ce me yasa ba za a bi ɗan ɗariƙa sallah ba? To irin wannan ɗan izalan nan na da kunyar dishi a nan unguwar namu limami ne na juma'a. Irin wannan ɗan izalan in ya mutu zaka iya mai addu'a Allah ya ji kanshi, amma wallahi mai zagin Shehu Tijjani in ya mutu ba a cewa Allah ya ji kanshi. Wannan ita ce aqidar mu, wannan ita ce aqidar mu. Kuma duk ɗan ɗariƙar Tijjaniya, duk ɗan faila ka tsaya akan wannan. Duk wani bawahabiya da ka sani wallahi tallahi mai zagin Shehu Tijjani wallahi al'azim in ya mutu kada ka sake ka ce Allah ya ji kansa. Wannan shine maganar gaskiya. Bari sanya muku abin da yake faɗa gami da waɗansu da suka je suka yi ta'aziyyar rasuwan ɗan Shehu Dahiru Bauchi, har ya koma ga Allah bai na kiran shi Dahiru Bauchi ra'asul jarima. Kun san ma'anar ra'asul jarima? Ra'asul in an ce aljarima fa shine kowane irin mummunan laifi.
To wai Shehu Ɗahiru Bauchi ne ra'asul jarima, shine shugaban kowane irin laifi. In an ce kowane irin laifi, zina ta shiga ciki, yankan kai ta shiga ciki, shan giya ta shiga ciki, shirka ta shiga ciki. To yana kiran Shehu Ɗahiru Bauchi da ra'asul jarima, shugaban kowane irin ɓanna, har ya koma ga Allah. Wannan mutumin ne zai mutu kace Allah ya ji kanshi. Allah dai ba ku dangana ƴaƴa da mata, na muku ta'aziyya ne ma, ba za ku ce ban zo na muku ta'aziyya ba, domin shi Idris ne abokin gwagwarmaya na ne. Domin na sanya shi a gaban da wallahi al'azim ba wuri ɗaya ba, ba wuri biyu ba, ni mai ɓarota ya kama sunana, domin na kai shi bangon da a ƙarshe sai dai guduwaye, a ƙarshe sai dai ya ji abin yana damun shi, amma ba zai iya maida ainihin amsa ba. Saboda haka muna da abokanai 'yan izala wanda ba sa zagin Shehu Tijjani, muna mu'amalar tare da su mai kyau, kuma za mu iya bin su sallah, in sun mutu za mu musu addu'a. Amma na rantse da girman Allah, ku sani aqidar mu ne mu, wannan ɗariƙar ba da wasa muke yin ta ba. Wallahi wannan ɗariƙar ba da wasa muke yin ta ba. Na rantse da Allah, duk maƙiyin Shehu Tijjani maƙiyin mu ne, duk maƙiyin Shehu Ibrahim maƙiyin mu ne. Kuma wallahi al'azim duk mutumin da muka tabbatar da yana zagin Shehu Tijjani, ya ci mutuncin Shehu Tijjani, ya zagi Shehu Ibrahim, ya ci mutuncin Shehu Ibrahim, bai tuba ba, wallahi tsakanin mu da shi sai dai mu darati. Amma in ya mutu sai dai mu ce Allah ya ba da hakurin, Allah ya ba da hakurin rashi, amma mu ce Allah ya ji kanshi, wallahi ba za mu yi ba. Dan ba za mu yadda mu faranta ma wahabiyawa rai mu saba ma kuma maganar Shehu Ahmad Tijjani ba. Bari in sa muku maganar Dr. Idris ku ji.
Dan gidan ra'asul jarima ya rasu, duk har limamin izala ya je ta'aziyya. Wani su ma takalman su a hannu. A lokacin da fito na kalubalance su, nace mutane da kuke ce musu mushrikai, kuke ce musu kafirai, kuma ku je ta'aziyya, ta'aziyya ba shine Allah ya gafarta masa ya masa rahama. Ba ku warware kanku ba. Nace za a mayar muku da raddi, sai ga daga cikin ƙwarin Bauchi, 3 idiots din Bauchi ya fito yana musu raddi. Ku jawo social media, kaga magana da faɗa ta zo ta tabbata. Bai hana duk saɓani da suke yi ba, suna kiran 'yan kadiriya mushrikai, 'yan Tijjaniya mushrikai, su je su haɗu a ƙofishin shugaban ƙasa, su rungumi juna, su yi hoto, su haɗu a ƙofishin gwamna, su yi hoto.
To kaga shi bai je ta'aziyya ba, sannan waɗanda suka je ma sai da ya kalubalance su me yasa suka je, sannan kuma bai yi addu'a ya ce Allah ya ji kan ɗan Shehu Ɗahiru Bauchin ba. To menene zai sa ku jama'a kuna da hankali kuwa, kuna da tunani kuwa? Mutumin da yake zagin Shehu Tijjani ya mutu kace Allah ya ji kanshi, mahaukaci ne kai. Mutumin da ke zagin Shehu Ibrahim ya mutu kace Allah ya ji kanshi, mahaukaci ne kai. Mutumin da ya ce iyayen annabi na wuta, ya kai annabi, ya kai iyayen annabi wuta, kai zaka yi addu'a ka nema mai rahama. Mutumin da ya ce baya neman taimakon annabi, kai zaka mai addu'a ka nema mai rahama. A ku bashi da halin shi, a ku bashi da aqidarsa, eh ku bashi da aqidarsa. Yanzu yana can, in fa'ala shay, in fa'ala khairan ra'a, wa in fa'ala sharran yara. To bari ku ji, yanzu akwai wani babban manafiki, wani zindiki da ake kiran shi Adam Abdallah, wanda ake kiran shi Baffa Hotoro, wani zindiki. Abun mamaki, wai wannan zindikin da ya gama tsinewa Dr. Idrisin, wai abun mamaki kuma sai gashi ya zo yana ta'aziyya, yana kuka a cikin abin da yake ma yana saba ma Annabi Muhammadu. Yanzu ku duba wannan babban zindiki fajiri fajiri dajjalu da ake kira Baffa Hotoro. Ya zo na farko dai ya gama zagin Dr. Idrisu, ya gama tsine ma Dr. Idrisu, sannan kuma yanzu ya zo wai yana yin kuka. Abinda Annabi ya hana shi ne yake yi. Waye ce in an yi rasuwa kai Baffa Hotoro da kai zindiki ne, ko uwarka ce ta mutu an ce maka Annabi ba ya hana a riƙa kukan nishi ba? Annabi bai hana anniyatu ba, kukan nishi. A gidan uwar wa ka samu mutum ya mata ka rinka kuka kana nishi bayan Annabi ya hana? Kaga ya tabbatar da cewa kai Baffa Hotoro zindiki ne, baka bin sunnan manzon Allah. Abinda kai na wannan kukan ka saba ma manzon Allah. Eh wallahi Annabi ya hana anniyahatu, shine kukan nishi. Eh wani ya mutu ka zo kana kuka kana tsinanne, zindiki ne kai, wallahi wallahi ka saba koyarwar manzon Allah. Bari ku gan shi, bari ku gan shi wannan zindikin, bari ku gani.
Mun samu labari cewa Allah subhanahu wataala ya yi wa Dr. Idris rasuwa. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ta'ala ya fi masa kurakuransa. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya fi masa, ya gafarta masa kurakuransa. Inda ya yi kuskure ya saɓawa abin da yake shine daidai, muna roƙon Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Muna roƙon Allah ya gafarta masa. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kansa, ya gafarta masa. Kamar yadda aka sani, akwai saɓani tsakaninmu da Dr. Idris Kan wasu hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda muke ganin wajibi ne a yi aiki da waɗannan hadisai yadda magabata suka fahimce su, kuma Allah ta'ala ya sani dukkanin martani da muka yi wa Dr. Idris akan waɗannan ba mu yi ba sai don kare addini, ba mu yi ba sai don bayyana gaskiya wacce muke da aƙida cewa ita ce gaskiya. To muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. In tamu ta zo, Allah subhanahu wataala ya sa mu cika da imani. Ina roƙo Allah subhanahu wataala ya inganta bayansa, kare ‘'ya'yansa da zuriyarsa, ya musu albarka.
Kaji zindiki. Wannan zindikin ya manta da irin cin mutunci da zagi da kafirta Dr. Idris yayi da jahiltar da shi ne zindiki. Kuma gashi da yake shi wannan babba hotoran Adam Zubairu da yake zindikin jahili ne, ya zo yana kuka, yana kukan nishi. To yanzu kai Adam Zubairu wanda kai zindiki ne, a ina ka samo mutum ya mutu ka zo kana kukan nishi? A ina ka samo wannan kukan nishi? A ina ka samo kukan nishi? Wannan abin da kai haramun ne. Ni nan wallahi saboda bin koyi wa sunnan Annabi Muhammadu, wallahi tallahi mamata mahaifiyata da ta haife ni ta rasu, amma wallahi ban yi wannan kukan nishin haka ba wallahi. Kuma na daure na kame ni saboda kan na saba koyarwan Annabi Muhammadu. Wallahi mamata ta rasu, wallahi ban yi wannan.